Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, har yanzu dai hare-haren da 'yan Boko Haram suke kawowa, sababbin ƙungiyoyin na sababbin barbara na jihar nan ta Borno ba su daina kawo hare-harensu ba. Yayin da masu saurare, a halin yanzu nake samun wasu rahotanni kan cewa wato dai sababbin ƙungiyar nan ta Boko Haram da suka tasowa a halin yanzu sun kai wani hari sansanin sojojin ƙasar nan ta Najeriya. Ya tabbata masu saurare, in ba ku manta ba, gwamnan jihar nan na Borno Maiduguri, wato dai Malam Umaru Zulum, ya fito fili ya bayyana abin da ke faruwa game da wa'annan wato dai 'yan bindiga da kuma za a ce 'yan Boko Haram suke ta ƙara fitowa, kuma sannan tabbas suke ta ƙara ci gaba da mamaye jihar nan ta Borno Maiduguri, tare kuma da wato dai ƙwace masu wato dai yankuna da dama. Masu saurare, sai ku gyara zama dai tare da biyan mu ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wa'annan 'yan Boko Haram suke ta aikata wato dai ta'addancin su, suna wato dai ci gaba da cin karen nasu ba babbaka iya saran su. Amma har a halin yanzu dai gwamnatin Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba dai babu abin da ta fito ta bayyana, ko kuma dai wato dai nuna cewa ta damu, ko kuma dai nuna cewa lallai nan gaba za a ɗauki mataki, ko kuma dai nan kusa. Tabbas masu saurare, wannan al'amari ko ɗaya babu daga ciki. Shin masu saurare, wannan wato dai fa wato dai lamari me yake nufi ne? Masu saurare, su ku gyara zama dai domin jin labaran har ƙarshe. Masu saurare, amma kada ku manta kuma fa kuna da damar da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen namu na comment game da abin da ya ja hankalinku game da wannan al'amari, kuma dai wato dai abin da ya ba ku mamaki. Masu saurare, sannan kuma kazalika dai kada ku manta da danna mana alamar subscribe akan bidiyon namu da kuma dai like a koda yaushe. To ga dai ci gaban rahotannin kai tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewa wasu da ake zargin cewa sababbin barbarar Boko Haram ne da suka taso a jihar nan ta Borno Maiduguri, yankin nan na wato dai Malam Umar Zulum. Tabbas masu wurare, an bayyana cewa suna kai hare-haren su mabambanta. Ya tabbas a halin yanzu wannan wato dai hare-hare da suke kaiwa haka ya kawo da sun kai hari wato dai sansanin nan na wato dai sojojin nan na Najeriya mazauna yankin nan na Borno Maiduguri. Masu wurare, dama Bahaushe na cewa abin da ka raina shi kan zo har ya ringa tsokane maka ido. Domin tabbas masu saurare, yayin da wani ɗaya daga cikin wa'annan mutane dai 'yan Boko Haram ɗin yake yin bayani tare da wato dai tura nashi wato dai bidiyon zuwa ga Bulama Bukarti. Masu saurare, a cikin nashi bidiyon ya bayyana cewa a da dai tabbas fa ba su wuce su guda 30 ba, amma tabbas a halin yanzu sun kusa su kai su 1000, kuma tabbas a halin yanzu dukansu kowanne a shirye yake domin ganin cewa ya yi jihadi. Wato dai kawai so yake ya fito da cewa an kashe shi. To masu saurare, Allah ya dakatar da abun nan iya haka, kuma Allah dai ya ganar da su don masu ganewa ne. Idan kuma har ba masu ganewa ba ne ba, to fa Allah ya mana maganin su. Masu saurare, duka duka nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu dai, sai mu tara a cikin shirin namu na anjima dai. To fa sai har labaran mota lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Kuma duniya lafiya, ya sa ma cikin aljanna firdausi. Naku Malik Wasu TV ta al'umma.